Thunder Blows Online TV.
Top Age on the
Thunder Blow.
To, mu je.
Honorable, ɗaya daga cikin 'yan majalisar ku, Yusuf Kanoma, ya gabatar da wani koke da umartar hukumar Zura da ta dubi yiwuwar rufe hedikwatar jam'iyyar PDP a mazaunin da take a yanzu, domin ya yi dab da titi.
Ta jiha.
Kana ganin wannan bai zama kamar takala ba ne ko kuma?
Ba takala ba ne.
To, za ku ce a rufe hedikwatar jam'iyya gaba ɗaya ta jiha?
A ba cewa an kai a rufe ta ba, cewa an kai a yi relocating.
A to, ai shi ne in kun
Su PDP in sun so gaskiya kuma suna so a zauna lahiya tsakani da Allah, bai ma kamata a ce sun zo sun ɗauki ofis bisa hanya yana kallon ma'aikatar kuɗi su sashi ba.
Na ku ba bisa titi yake ba.
Namu to wace ma'aikata aka kallo?
Yana kallon gidan mai.
Ai ba matsala Aka ji.
A wai misali.
Ba bai ma kusa da gidan man da kaka magana.
To, wai shine je ina nan nace yana kallon gidan mai.
Sensitive ministry irin ma'aikatar kuɗi da duk wanda ka mu'amala da gwamnatin Zamfara ko wani abu yana zuwa ma'aikatar kuɗi. Ya zama a ce ofis ɗin siyasa, kai ka san yadda yanayi na siyasa yake yanzu, an kaɗa gangan siyasa shi mashi ta taruwa dai aka yi wurin, wuri ne dai kamar ya zama wurin jangon na siyasa. Sannan ya zama
Kuma na iya samun rikici a yi ƙone-ƙone.
Yanzu irin ma'aikatar kuɗi a ce suna kallon juna da su.
Anything is possible.
Yanzu ranar da sun kai firamare, kai ka bi ka ga yadda wurin yake, ba ma a shiga ma'aikatar duk sai da an karu ta.
Gaskiya.
A ma'aikatar kuɗi sai da suka kawo 'yan sanda an karu don just to protect themselves kan wani abu ya iya fitowa. So ni inda mu PDP suna da sun so a zauna lahiya da kansu, sai su canza su ce nan wurin bai daidai ba, wannan fa heart na gwamnati ne.
Gaskiya.
Nan wurin ku kuma wurin siyasa ne. Duk sanda za su zo siyasa akwai yiwuwa na samun clashes tsakanin mutanen gwamnati da su Kowa junansu.
Ko wa junansu ana iya samu.
Yanzu misali sai a zo a ta rigima a tada hankali, wasu wasu su tada rigima hankali. A ranar da sun kai firamare din na zo wucewa na ga wasu wasu suna jiho wani ɗan takara.
Eh, baka hiran mu da Hafiz ya ce sai da nemo 'yan sanda suka bashi
Yau wato ni gaba na dai na ga wani ɗan takara.
Shine Hafiz na huce.
Suna ne. Yau suna zagi ne, suna jiwa ta da gudu ya wurin wasu wasu. So yanzu misali yadda suka taro, ni ina ma dan gwamnati, dole in zan shigo cikin gari zan bi wurin nan, ko in zan je samun ko dan ba sai ka bi ta wurin da yawa daga cikin mutanen wurin.
Ya faɗa ma
Ai kaga zai ta haddasa matsala. So ya kamata a ce an mai da shi ofis ɗin inda Kamar bypass.
Kamar bypass inda irin naku yake. Kamar inda tsohon ofishin APC yake, shi ma kaga bypass
inda yake da alternative. Kaga bypass yawan gidaje ba su babu gidaje da yawa a bypass, sannan kusa da makaranta yake ta 'yan mata.
Eh, gaskiya.
Samaru, ka gane ko? So ofishin siyasa ya Ga School of Nursing.
Ga School of Nursing kuma.
So ofis ɗin siyasa ya kamata a ce yana wani neutral place inda ba zai iya zama barazana ga kowa ba. Kudirin da honorable ne daidai yake, kan tsari yake.
Daidai yake.
Kai tsari yake, daidai yake. Ni na goyi bayan ne, amma ta lalama, ta hanyar lalama.
To amma kai ka sani ko don dalilin siyasa su za su ce muku ba su yadda ba. To ya za ku yi?
To ai ba su yadda ba shikenan, akwai hanyoyin da aka bi na doka misali.
To ba za ba zai zama political impunity ba, cin zarafi?
Ba cin zarafi ba ne. Idan ɗaya a zanna lahiya a gaya maka ka yi relocating ka koma wani wuri inda kowa zai samu kwanciyar hankali, ba cin mutunci ba ne. Ka gane? Ni ban taɓa ma kallon jam'iyyar PDP ko barazana ko wani abu ba, amma in ga ko ofis ɗinsu, amma dai ofis ɗin nan kusa da ma'aikatar kuɗi yake, kusa da makarantun gwamnati yake, location ɗin shi ne bai yi ba.
Ta magana ta gaskiya.
An magana ta gaskiya, a cire maganar siyasa. A cikin maganar siyasa yanzu misali Allah ya kauce wani abu ya taso, an tara yara makaranta sun tashi makaranta, kai kaga yadda suka fantsama, sai wani abu ya tashi rikici ko wasu wasu da yan sare-sare da wani abu suka Ka gane ko guje-gujen da za a yi da yara, ga motoci na wucewa wurin nan.
Gaskiya akwai matsala. To akwai raɗe-raɗin cewa fa akwai wasu daga cikin masu riƙe da mukaman gwamnati wai da ita jam'iyyar dai da kuka kallo ba barazana ba ke barbarar su, kuma za a ba su tayin kuɗi don su bar gwamnati su koma can. Shin wai raɗe-raɗin ga sun daɗe suna yawo. Shin wai ita su ba su samun kuɗi ne a gwamnati da koyaushe ake muku barazanar cewa wai za a sai 'yan siyasa ku da kuɗi?
Su koma
Jam'iyyar PDP wanga da kun ce ba ku ɗauka
Yana ɗaya daga cikin strategy da suka ganin cewa zai taimake su na cin siyasa, ƙarya ƙarya a cewa na zai bar gwamnati ko wani kwamishina zai bar jam'iyya, saboda ban san yadda za a yi mutum da hankali ne ba. Misali kana cikin gwamnati an baka mukami, sai a ce ka baro, sai ka koma kuma ka je wata ƙungiya wai ku nema, sai a ma alƙawari kuma in ka koma da san position za a baka.
Ba lissafi cikin.
Ina lissafi, ina hankali ciki? Ni ina kwamishina, sabin kwamishina, Ko ba ko ba Komi ni kwamishina ne, sabin kwamishina.
Ka aje ka koma jiran alƙawarin kwamishina.
Wannan prestige din na cewa regardless of ko ne, ni kwamishina ne. Ina da alfarma ta zama na kwamishina, kuma ina da mutunci da wannan mukami.
Da privilege da yawa.
Privileges da yawa. To sai a ce wai in zo in bari in bi wani ɗan takara, sai ya ce ya yi ma alƙawari ma, wai ya ma alƙawari wai in ya ci kuma da san mukami zai sake bani ko ƙasa gare kai. Kana ganin akwai tunani?
Babu lissahi gaskiya ciki.
Yawa, strategy ne na siyasa to distract the government. Suna so su creating crisis ne na confidence. Yawa, crisis of confidence, saboda suna son ya zama misali akwai creating ya zama mai yawanci gwamnati zai riƙa duba wasu daga cikin kwamishinoni da wani ido, ban san su
Ko suna anti-party ko wani abu.
Suna anti-party ba waɗannan maganganu ne na ƙarya waɗanda ba tabbas. An kusan shekara ana yi yanzu. Sai a ta ce Wani ne wanda ya hita?
Kuma har yanzu dai ba a ga wanda ya hita ba.
To sai ka faɗi mana wani. In dai ba sheri ba kaka so kan wasu ka ce da wani da wani da wani. Daga ranar da ni ji ban iya siyasa da kowa, ni ina iya barin ta.
Haka ya kamata. Tun da kai ka kawo kanka.
Ni na kawo kaina, ba abu ne na tsoro ba.
Thunder Blows Online TV.
Thunder